Ni ce mata sai da ma hankuri, ni kan mai gida da ita mu yi hankuri kawai, Allah ya ba ta lahiya. In Allah ya sa ta samu lahiya to, in ma bata samu lahiya ba ma hankura.
Ga labarin wannan baiwar Allah, labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ci al'umma a shigo domin a taimake ta. Wannan yarinya da muka gani ko ganta a wannan hoto zai ce a ta shekara 8 ko 9, amma shekarar ta 15 a duniya, wanda rashin lahiya ce a ta mai da ita haka, wanda yanzu haka sun zo a asibitin gwamnatin tarayya da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wanda sun kwashe kusan mako guda a asibitin. Dama ko da sun ka zo asibitin da tarbace an ka samu an ka yi masu 'yan kuɗin motar da sun ka zo a wannan garin, wanda bayan sun zo asibiti kuma kuɗin sun haƙare, babu abun da za a sai magani ko kuma a yi wani abu, wanda saboda ma rashin hali da suke da shi shi yasa an ka sallame su asibitin, domin babu abun da za a masa wani wasu na ko naira, saboda kuma ana ganin kamar ta ɗan ji sauƙi. Wanda bayan sun koma inda suka sauka, kafin su samu kuɗin mota su koma ƙauyen su na Gobira Cali da ke ƙaramar hukumar mulkin Maru, sai ga yarinya yanzu haka magar da aka yi ba ta hitsari. Sun ka dawo asibiti an ka auna ta, an ka ce lalle tabbas ta ɗan fara kamuwa da ciwon ƙoda, amma abun bai yi nauyi ƙwarai ba, na haka dole sai an mata wankin ƙoda. Su a lokacin da aka faɗi mata magana ta fashe da kuka ba da za ta yi, wanda haka ne yasa wata nas ta ga halin take ciki ta kira mu domin mu yi wannan bidiyo mu nuna ku al'umma. Wannan bayan Allah da ya bata da wanda zai taimake ta sai Allah sai muwa. Kasancewar ba su da komi yanzu, abinda ma za su hau mota su je ƙauyen su ba su da shiya. Kasancewar yanzu da kowa san halin da jihar Zamfara take ciki, musamman al'ummar karkara, babu noma, babu kiwo, babu sana'a, rayuwa ta yi kunci. Don haka ruwan da ga wannan yaron yana so ya taimake ta, kai tsaye yana ikiran wannan lamba waya kamar haka domin a sada shi da ita: 08069807496. A haka zalika wanda ke da koda naira guda ne yake da ita, yake da halin da zai taimaki wannan baiwar Allah, zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult a bankin Sterling Bank mai lambobi kamar haka: 05053268444. Allah shi ba mu ikon taimaka ma wannan baiwar Allah domin ceto rayuwarta. Yanzu dai haka idan an yi wankin ƙodan nan ƙwara guda, ana kyautata zaton cewa insha Allahu wannan baiwar Allah za ta warke. Kuma abin da za a wankin ƙodan nan naira 150,000. Mun sani cewa da dama al'umma kan taimaka ma al'umma da ke cikin wani yanayi da miliyoyin kuɗi ma, balantana kila wannan naira 150,000 ne. Haka zalika mun sani cewa da naira 50, naira 100, 500 da kuka turuwa, mukan haɗa su mu a taimaki wani mara lahiya da ke cikin wani kunci, Allah ya mai mahita ta sanadiyar mu. Don haka ko naira guda hake da ita, za ka iya taimaka ma wannan baiwar Allah domin a samu a ceto rayuwarta, domin yanzu haka kusan jiki wannan yaren kusan duk ya kukumbure, musamman idan hankali ba a kafafunta. Allah shi ba mu ikon taimaka mata. Ga cikakken zanta da mun kai da mahaifiyarta tana kuka, domin yanzu haka wannan yarinya ko kwanta ta yi ba ta tashi sai an tayar da ita. Allah ba mu ikon taimaka mata. Me a sunanki?
Maraliya.
Ya kuke da wannan baiwar Allah?
Da ya ta ce.
Ku yan asalin ina ne?
Gobara Cali.
Ita yarinyar shekarar ta nawa?
15.
Yanzu haka shekarar ta 15? To ga ku kun kira ni akan ya me ya sami ita wannan yarinyar?
Kwarin ciwon ta dai kumburi ta kai, ta kumbure, sai an ka zo asibitin Ɗan Gulbi. An aza ko matsalar jini ce, sai an ka auna, an ka diba, an ka ce ba jini ba, ba ta da matsalar jini, tana da jini. Mun ka dawo, an kai mata iban ruwa ga ciki. Mun ka dawo, sannan an ka koma kuma kumburin kuma ya dawo mata, har ta ji sauƙi sai kumburin ya dawo. Ƙarshe dai ko kuɗi ba mu da, wani mutum ne na Ɗan Gulbi na Magami ya aza kuɗi 30,000, ya ce a bashi ya mata aiki, yan Allah da za ta warke. Ya ba mu da shi, yana kuka cikin Gobirawa. Sai an kai mana bara nan masallaci, sai an kai mana bara nan masallaci, an ka kai ta, kuma ta ji sauƙi, kuma kumburin ya biyo baya ya dawo. Yanzu kuma ko yanzu daga ƙarshe sai da an kai mana bara sannan mun ka zo nan ne. Mun zo 30,000, kwana 2 sun ka ƙare, kwanan ta biyan ma Ƙarshe magani ya ƙare, ba mai mata allura, ba su ko kula ta, ba su ko diba ta. Sun ka ce sallaman maza su yi tunda ba mu da kuɗi mu ba su gado. Na ce su ma hankuri, ina kuka na hito nan wurin. Na ce su mana hankuri, in Allah ya samu mai taimaka mana, a taimaka a mata allura, tana kumbura, in kun ka sallame ni ina zane da ita. Sai sun ka ce man to, sai na taho nan. Ina tahowa sai wani mutum ya ce man in tahi can masallacin can na 1N.
Na Kano ko?
Na Kano ma, na Kano ma an kai man bara. An ka samu 3,000 ne ko 4, mun ka je an ka sai mata magani. Kwana 2 kuma ya ƙare. Sun ka ce kuma su sallame mu. Ni ce don Allah su ƙara mana hankuri. Ni koma kuma ina nan ba garka asibiti din na inda bedi inda mutane ka zama. Ina bayanin mutane na tambaya ta, mata yan uwanmu, ina bayani. Sai wani nan ya ce ina ne ɗiyar take? Ni ce tana nan cike. Ce yanzu nan kuna da gado? Mun ka ce. Ya ce zo mu ta in ki gwada man garan. Mun ka je ni gwada mai garan, ya diba ta, ya ba mu lamba waya, ya ce to ai mata abin in. Ƙarshe dai an ka sau magani na 6,000, shi ya bai da kuɗin da komi da komi an kai mata. An ka koma kuma magani ya ƙare, ya ce a sau na dubu, an ka ce a sau na 3,000, ba ni da kuɗin, na taho an ka sau mata. Sun ka ƙare. To ƙarshe mai ta waya da shi ban mu samu taimakon ba har yanzu ka magana. Sannan yanzu daga baya kuma wanga Husainin shi ya ɗauki, shi ya sa uban gida na ya ɗauki nauyin mu, ya faɗa mai. To da ɗauki nauyin mu yanzu maganin ya bai ƙare ba, amma matsala ta biyo ba tun da har an sallame maka shekaran jiya kuma har an yi hoto. Isa ga a bari sakamakon hoton ya iso sai an ka ce a sallame mu tun da dai an ga ta ji sauƙi, suna son gado, mutane sun yi uba, mutane sun yawa. An ka sallame mu, muna tahiya can da la'asar ba ta yi hitsari ba, magariba ba ta yi hitsari ba, ta kwana ta in ba ta yi hitsari ba. Sai ni dawo ina kuka, sai ni dawo na ce musu dan Allah dan annabi ku taimaka min, daga kwanan ta biyu ba ta hitsari. Sai sun ka ce mana to yanzu ba lalle ne ba a yi mata a ce ta yi hitsari, sai an mata wankin ƙoda. Ni ce mana to ni ba ni da kuɗi. Ya ce to duk da baki da kuɗin bari in faɗa miki yadda aka yi. 150,000 aka wankin ƙoda. Ni ce ma to sai dai ma hankura, ni kan mai gida da ita mu yi hankuri kawai, Allah ya ba ta lahiya. In Allah ya sa ta samu lahiya to, in ma bata samu lahiya ba ma hankura.
Na an ka ce za mata aikin?
150,000 wankin harin. Na biyu ko sun ka ce ko dubu ɗari da nawa har dai zuwa uku, wanki uku ne an ka ce aka yi. Sun ce ƙodar ta guda ta taɓu.
To ku ina 'yan uwanta da suke?
To yan uwanta ba nan suke ba, suna bawar daji.
To yanzu ba ku wani yunkuri ba ne da za ku samu kuɗin ba? Me yasa abu ku sa an kamata za a mata wankin kuɗin ba?
Ba mu da kuɗi ne, kuma ko kuɗin zuwa gidan ma sai da ma mun ka samu taimako ne ga wanga Husaini ɗin sannan ya taimaka mana. Ba mu da kuɗi ko gida wallahi bawan Allah wallahi ba mu da shiya. Wata ran ma mu kwanta ban mu ci ba, ga ɗiya Allah ya ba mu ɗiya yan dan ɗiya alhamdulillah, amma ba mu da abin yi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.